Sallama, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Farko ga muhimman kanun labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa zaɓen Najeriya a shekara ta 2023 yana cikin haɗari. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta kama wani ɗan bindiga da ya addabi jihar da hare-hare. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane shida a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun sace wasu matafiya a garin Wutittire ta jihar Kaduna. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Alhamis 25 ga watan Jumada Ula shekara ta 1443 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiyya. Ga labaran kamar haka. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta bayyana cewa zaɓen Najeriya a shekara ta 2023 yana cikin haɗari matuƙa ba a magance matsalar tsaro ba. Hukumar ta bayyana cewa rashin tsaro a Najeriya na iya haifar da matsala a yayin gudanar da zaɓuka masu zuwa. Ta ƙara da cewa rashin ɗaukar mataki akan masu kawo tsaiko a cikin shirye-shiryen da take yi na gudanar da da take gudanarwa ba zai haifar da ɗa mai ido ba a lokacin gudanar da zaɓe na gaba. Hukumar ta ce tun yanzu ta fara fargabar aika ma'aikatanta zuwa wuraren da ake gudanar da zaɓuka sakamakon rashin tsaro da ya addabi yankunan da za ta tura su, wanda kuma ya zama wajibi a gudanar da zaɓuka a wajen. Wasu daga cikin ma'aikatan waɗanda ba a tantance su ba sama da miliyan 1 sun nuna fargabarsu tun kafin lokacin zaɓen. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta kama wani ɗan bindiga mai suna Sani Mati wanda aka fi sani da Mai 'yan Mata. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba El Kanna shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a jiya Laraba. Ya ce sun samu nasarar ne da haɗin gwiwar jami'an tsaron soji da na 'yan banga. Ya ƙara da cewa sun kama shi ne a lokacin da suke tsaka da gudanar da sintiri, kuma kafin kama shi sai da suka yi musayar wuta da 'yan bindiga, kuma daga bisani suka samu nasarar tserar da wasu mutane 10 da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Ya ce kwanakin baya Sani Mati yana aiki ne a ƙarƙashin Bello Turji, inda yanzu kuma ya koma ƙarƙashin Kacalla Sani. Kwamishinan ya ce sun samu nasarar ƙwato bindiga ƙirar AK-47 da babur da kuma harsasai masu yawa. Elkanna ya bayyana cewa za su ci gaba da jajircewa wajen yaƙar 'yan bindiga a dukkan inda suke a faɗin jihar. Rundunar Sojin Najeriya ta musamman wadda ke ayyukan samar da zaman lafiya a jihar Filato ta bayyana cewa 'yan bindigar da suka sace sarkin Gindiri da ke ƙaramar hukumar Mangu sun buƙaci a ba su naira miliyan 500 a matsayin kuɗin fansa. Kwamandan rundunar shi ne ya sanar da hakan a yayin da ƙungiyar 'yan jarida suka kai masa ziyara. 'Yan bindigar sun sace sarkin ne a ranar Lahadin da ta gabata a gidansa. Ya ƙara da cewa jami'an rundunar sun samu nasarar kama wasu mutane da suke da hannu a cikin faruwar lamarin. Makarantar Nana Khadija Islamiyya ta gabatar da saukar karatun Alkur'ani wanda ta saba yi wata-wata. Shugaban makarantar Malama ta Sallah Nabilisi Bako ta ce suna yi ne domin neman sauƙi a wajen Allah, musamman a wannan yanayi da ake ciki na rashin tsaro. Ahmad Murtala Ibrahim na da ƙarashen labarin.
Shugaban makarantar Nana Khadija Islamiyya Malama Fatima Nabilisi Bako Malama ta Sallah ta ce mayar da al'amura ga Allah tare da bin umarninsa ne kaɗai zai sa a fita daga cikin ƙangin da ake ciki a Najeriya.
Alhamdulillah, mun shirya wannan sauka ne saboda wato kanmu da ƙasarmu da zuri'armu.
Wannan shine makasudin wannan sauka, mu yi kanmu mu sami gyaruwar kanmu da rayuwarmu da kusanta kanmu da Allah subhanahu wataala da kuma ƴaƴayenmu mu ga rayuwarsu ta yi kyau ta kyautata. Sannan ƙasarmu da halin da take ciki, muna roƙo ne da Allah, ana roƙo Allah da Alƙur'ani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu ya kula da halin da ƙasarmu take ciki, domin ba wanda zai iya mana sai Allah subhanahu wataala. Duk wanda zai ga wani zai iya ba zai iya ba, amma aka koma ga Allah shine sababi, shine kuma mai sababi. Mun san Allah ya yarda za mu samu fita. Wannan shine makasudin mu na yin wannan sauka. Jan hankali ga iyaye mata, na farko su sa tsoron Allah a ransu, sannan su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, sannan su kyautata zamantakewarsu da mazajensu. Waɗannan hanyoyi su za su sanya mun samun kyakkyawan ƙarshe. Na ɗaya, amanar Allah. Na biyu, amanar wato haƙƙin da yake kansu. Na uku, amanar mazajensu. Idan aka kiyaye wannan, mace shine kusan riba ta a mataki uku, ba ta neman na huɗu a wannan.
Makarantar Nana Khadija Islamiyya na gabatar da saukar Alƙur'ani a kowane wata da nufin neman mafita akan dukkanin buƙatun da ake nema a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasu daga cikin mahalarta saukar Alƙur'anin sun yi ƙarin haske akan yadda suke zuwa sauka a kowane wata.
Kamar misalin wata 3 za ta dinga shirya ta kawai musamman ta yi wa ƙasa addu'a ce da kuma ahalin ƙasa, saboda Allah ya mana maganin duk wani al'amura da suka dame mu da damuwanmu.
Muna addu'o'i akan dukkan abin da ya dame mu akan wannan sauka, muna yin ta duk lokacin da aka buƙata, lokaci ko ƙarshen wata haka ko sati huɗu to muke yin ta.
Jihar nan tamu ta Kano, ko ga faɗace-faɗacen 'yan dabaran da ya addabi jama'a, wallahi alhamdulillah, ba abin da mu ce Allah sai godiya.
Sannan mu kula da tarbiyyar yara kamar yadda malama ta shawarce mu cewar mu kula da amanoni guda uku waɗanda suke wajibi ne mu kula da su.
Shekaru da dama makarantar ta shafe tana gabatar da sauka Alƙur'ani mai girma domin neman biyan buƙata a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahmad Murtala Ibrahim a labaran Matashiya.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun dawo za mu ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. 'Yan bindiga sun kashe wani mutum mai suna Alhaji Umar Bawan Allah tare da wasu mutane biyar a garin Gada da ke ƙaramar hukumar Bagudu a jihar Zamfara. 'Yan bindigar sun zo ne da misalin ƙarfe 1 na dare, inda suka kutsa kai gidajen mutane tare da kuma yin awon gaba da su, ciki har da mata da yara.
Jami'an tsaro tare da kuma haɗin gwiwar 'yan sa-kai suka samu nasarar tserar da mutanen da suka yi garkuwa da su. Wani mazaunin garin mai suna Aliyu ya bayyana cewa 'yan bindigar sun bar mutanen da suka kwashe ne a lokacin da jami'an tsaro suka yi musayar wuta da 'yan bindigar, inda kuma 'yan bindigar suka tsere. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Shehu bai ce komai ba akan faruwar lamarin. Wasu 'yan bindiga sun saki wani mai suna Emmanuel Obafemi da wasu mutane biyu bayan karɓar kuɗin fansa naira miliyan 4 a jihar Ekiti. Bayan samun bayanin da aka yi, sun sako shi ne a kan titin Ikere da misalin ƙarfe 3 na dare a jiya Laraba. 'Yan bindigar sun sace shi ne a lokacin da yake hutawa a gidan gonarsa da ke unguwar Ade Ejan a ranar Alhamis da wasu mutane biyu a kusa da gidan gonarsa. Sannan 'yan bindigar sun sako su ne a yau Alhamis tare da mutane biyu da suka sace bayan mako guda. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da faruwar lamarin kamar yadda kakakin rundunar ya bayyana. Jami'an sun ce 'yan sanda da sauran ƙungiyoyin tsaro da mafarauta na ci gaba da kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a jihar baki ɗaya. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu matafiya a garin Wutitire a ƙaramar hukumar Zaria ta jihar Kaduna. Wannan hari dai shine hari na farko da 'yan bindigar suka kai garin na Wutitire ta jihar. Wani mazaunin garin shine ya bayyana wa manema labarai faruwar lamarin, ya ce 'yan bindigar sun kai harin ne da misalin ƙarfe 10 na daren ranar Talatar da ta gabata tare da yin garkuwa da mutum biyu. 'Yan bindigar sun buɗe wa motar wuta ne sannan suka kwashe mutanen cikin motar da ba a san adadinsu ba, kuma ba su kashe mutane ba. Kakakin 'yan sandan jihar Muhammad Jalige ya bayyana cewa za su tsananta bincike akan faruwar lamarin, kuma daga bisani zai bayyana cikakken bayani a kai. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda suka sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tayar Muhammad. Ni Khadija Ahmad Tayar nake cewa mu kwana lafiya.